Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkan ku da sake kasancewa tare da mu a cikin wani sabon shirin na Idon Mikiya kashi na biyu, wanda yake zo muku a gidan talabijin na Farin Wata, a kuma cikin shirin nan na Karin Kumallo, wanda yake zo muku da misalin ƙarfe 7 da safe na kowace rana. Shirin Idon Mikiya dai shiri ne wanda 'yan jarida da kuma ma'aikata a kafofin watsa labarai, a wasu lokuta ma da ƙwararru a fannoni daban-daban, kan yi bita da kuma sharhi akan muhimman abubuwan da ke faruwa a cikin gida Najeriya har ma da a ƙasashen ƙetare. Haka kuma shirin na Idon Mikiya shiri ne da ke yin fashin baki ko tsokaci domin ilmantar da masu kallon mu akan muhimman labarai da suke ji a rediyo ko kuma gani a talabijin har ma da karantawa a jaridu. A yau a zauren namu, wanda ni Aminu Dahiru zan jagoranta, ma tare ne da Nasiru Zaharaddin, tsohon ma'aikaci a gidan talabijin na ƙasa wato NTA, kuma tsohon shugaban ƙungiyar 'yan jaridu na Najeriya. Sannan kuma akwai Mr. Benjamin, wanda darakta ne a Muryar Najeriya wato BON. A kusa da ni akwai Sha'ibu Mungadi, wanda ɗan jarida ne kuma mai sharhi akan al'amura ne yau da kullum. A cikin jerin abubuwan da za mu duba a taskar tamu ta yau kuwa, za mu fara ne batun kiraye-kirayen da wasu al'ummar ƙasa suka fara yi na ganin cewa a wato a rusa aikin da hukumar nan ta jami'an tsaro wadda ke yaƙi da fashi da kuma manyan laifuffuka wato SARS, yayin da kuma wasu ke ganin cewa lokaci yayi da ya kamata a yi gyaran fuska ne game da yadda suke tafiyar da ayyukansu sakamakon muhimmancin da suke da wajen inganta sha'anin harkar tsaro a ƙasa. Sa'annan za mu duba kuma batun yadda ake ci gaba da fama da cutar nan ta COVID-19 a da lokacin da gwamnatin tarayya ta bayar da izinin buɗe makarantu a ƙasar nan. To Nasiru, bari mu fara da abin da ya shafi ita kanta wannan hukuma da ke aikin samar da tsaro akan manyan laifuka da ya shafi aikin da ya shafi fashi da makami da kuma manyan laifuka na ta'addanci, wato ita kanta wannan hukuma ta SARS. Wasu da yawa na ga har hatta wasu gwamnoni su kan sun goyi bayan, suna ganin lokaci da ya kamata a rusa aikin wannan wato jami'an tsaro, wato wannan runduna za mu ce kenan. Wasu kuma suna ganin cewa ai idan an ce za a rusa din, za kuma a wato garin gyaran ido, wato gyaran gida a rasa ido. Bisa naka tunanin, kana ganin me ya kamata a ce a yi da wannan runduna?
Wato a sake mata fasali, a sake mata suna, saboda sunanta ya riga ya ɓaci. Kuma idan abubuwa irin wannan sun faru, abin da ake yi kenan domin a mance da wancan sunan, kuma in ta dawo yin aikinta ya zama aikin da take yi wanda aka ƙayyade mata ne da za ta yi tun 1992 da aka kafa ta. Sannan yanzu tila a nemo na'urorin zamani na samo bayanai kamar yadda sauran ƙasashen duniya suke yi. Ba za a ce ba a laifuffuka a Amerika da Ingila da wasu wurare ba, amma da an yi, kafin ka ce ƙyaf sun riga sun kamo wanda ya wannan laifin. Ba wai don suna da ƙwararrun ma'aikata wanda suke yawo a kan titi ko suna kafa shinge irin yadda suke yi ba ne, a'a, saboda harkoki ne irin na zamani. In dai har za mu kasafin kuɗi mu ce za mu kashe kaza a kan tsaro, to ya kamata a riƙa fara tunanin yadda za a zamanantar da ita kanta harkar tsaron, yadda ƙasar za ta samu abin da take yi. Kuma idan an samu wannan sabuwar hukuma, to ya kamata a gaya mata ga abin da za ta yi. Shingen nan tun ba yau ba muna faɗa cewa ba shine hanyar tsaro da ya fi kowanne inganci ba. Yanzu idan ka ɗau ƙasar da kusan tafi kowace rikici a duniya, ita ce ƙasar Afghanistan. To idan ka tafi daga Kabul zuwa Kandahar, ƙasa ce babu wani dutsuna ko wani tsaunuka ko wani abu. Kilomita 400 ne da 83, wato mil 300. Amma ba za ka ga irin wannan shingen ko ɗaya ba, sai dai kawai motocin 'yan sanda da sauran suna yawo da sojoji a kan hanyar domin ƙoƙarin gano waɗanda za su yi irin wannan ta'annati da ake yi. Kuma sun gano a ƙasarsu cewa idan suka sa wannan shinge, yawanci a nan ne ake kakkashe mutane. Akwai jami'an diplomasiya da yawa na ƙasashen duniya da a irin nan ake kama su a harbe su saboda an tare su daga tafiyar da suke yi. To shingen nan bai da amfani, ba ma ga su SARS ba, har ga su kansu 'yan sandan da ake sa su aiki na yau da gobe.
Mr. Ben, daga da na zo gare ka, batun wannan matakin da shi babban sufetan 'yan sanda ya ɗauka na takawa ita kanta wannan hukumar tsaro wato birki akan yanayin take tafiyar da ayyukanta, sakamakon yadda kuma ƙorafe-ƙorafe rinƙa yin yawa. Amma kuma a yanzu haka wasu na ganin cewa idan kuma an ce za a dakatar da su daga aikin gaba ɗaya ba tare da an yi wani tanaji ba, kuma batun laifukan ta'addancin nan yana iya karuwa ma duk da irin halin da ake ciki a yanzu. Bisa naka tunanin, kana ganin cewa wannan mataki da shi babban sufetan 'yan sandan ya riga ya ɗauka, wanne irin wato gyara ko kuma ke ganin zai kawo ga sha'anin harkar yaƙi da ta'addancin nan?
Ai Aminu, ba a tashi kwasam a ce an dakatar da kaza. Ko ana misali za a constructing sabuwar hanya, ya kamata wannan tsohuwar an dan kirkiro wata wanda mutane za su iya su bi kamun a gyara wannan. Ba a tashi a ce a nan take mun ce a'a. To in ma ka duba wannan mai dama aiki su, in ka duba sunansu wai Federal Special Anti-Robbery Squad sunansu kenan, inda ana kashe mutane wajen ana fashi da makami, ya kamata nan ne za a diba su a gurguje su je su yi aikinsu. Amma yanzu idan landlord ya wani ya ki ya biya kuɗin haya, sai ka ga landlord ya ɗauke su. Wani na fada da matansa, sai ka ga sun shiga nan wurin. Ba shi ba ne. Kuma Aminu, in ka je inda mutane suke a tsere, gaskiya abin da ana ce gross human rights violation akwai su sosai da sosai. Wani an daura, wani babu wajen kwanciya. In kaga inda suke barci su, nan ake fisari, nan za a je bayan gida, ga su nan babu magunguna, babu komai. Duk ran da kaji ana wai yan human rights za su je su gan ko da gaske ne wayannan abubuwa suke nan fa, za a ɗebo su a je a ce masu za a kai su kotu. In an fitar da su, sai yan human rights sai su je, a to ina mutane? Ba su nan. Idan sun tafi, idan human rights sun je su gan ko gaskiya ne su cancanta, idan sun tafi sai a mayar da su gidan jiya. Saboda haka a sake a duba, a duba, a duba. Banda haka Aminu, canji suna, in ka ji an ce police force, dama force kamar ƙarfi kenan. Ya kamata a ce ku dan ku yi amfani da na'urori na zamani. Kullum in za ka siya waya sai an kawo fingerprint, za ka buɗe account fingerprint, za a yi wane ne. Saboda haka idan wani ya fasa nan studio ya doka kamara, idan bature ya zo, shi zai zo da hotuna, za ka gama ya sa wani glove, baya taba wani abu da hannunsa. Sai a doka wani abu kamar almakashi, a doki a sa a wata jaka. In an je an sa a lab a duba, a wannan fingerprint a sai na wani ne, shikenan a sa shi red alert. In ya je banki yana taba wani abu titi, to a sai shi ne, sai ka ga nan take an kama shi. Amma mu a nan sai an yi maka duka, in ka gan wani lokaci ba ma kai ne kai wannan abun ba, saboda ka samo ka tsirar da ranka sai ka ce kai ne, saboda mai ka sha dukan tsiya. In an je kotu ya ce wallahi duka aka yi man, sai na ce haka din ne. Saboda haka a sake a duba da sunan ma a canja, yadda aka canja prison ɗin nan, prison service, yanzu an mayar da shi wai correctional service. Ka je ne dai a gyara halinka. Amma a can an ce kurkuku, za ka je ne ka zama wanda ba a so ka zauna nan wurin.
Mun gadi batun wannan aiki da ta wannan wato rundunar tsaro take yi, da yawa al'ummar ƙasa sun ta koka da cewa duk wanda aka kai ya shiga hannunsu baya fitowa ta daɗi. Wanda mai samu ya fito din, idan ya dawo ba lallai ba ne ya moru. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa wasu da dama suke gira suna ganin cewa ya kamata ma a yi wato koma baya, a duba, a yi bincike a ga yadda suka tafi da aikinsu a baya. To a yanzu haka ta kai ga ƙoƙarin da ake na wajen yin gyare-gyare da kwaskwarima a wannan aikin nasu. Bisa naka tunanin, kana ganin me ya kamata a yi wanda yake duk waɗanda aka cuta a ce an yi musu adalci, sannan kuma ya kasance abin da za a kafa nan kuma ya kasance gyara ne ga ƙasa?
Ai abin mai sauƙi ne, Aminu, domin da aka kafa wannan hukumar, ai ɓangare ne na 'yan sanda. Aikin 'yan sanda kuma yana tafiya ne bisa kan wata doka ta musamman da tsarin mulki ya ƙirƙiro, kuma akwai abin da ake ce ma Police Act, wato wani tsari na aikin ɗan sanda. To idan za a ɗora turbar wannan ɓangare, tun da 'yan sanda ne, sai a zauna dokar da ta ƙirƙiro wannan ɓangaren na 'yan sanda masu kota aikin kota kwana, masu yaƙi da fashi da makami da satan mutane da aikin ƙungiyoyin asiri. Idan ana so a yi musu kwaskwarima, sai a ɗauko takardar nan, kundin nan da aka ƙirƙiro wannan ɓangaren, sai a yi mashi kwaskwarima.
Duk wani ɓangare, duk wani abu da an kasan suna yi wanda ba daidai ba, sai a yi mai kwaskwarima, a yi mai gyara ga doka cewa ba su da ikon kamo mutum su sa shi nasu kurkuku na daban, tunda an ce suna da kurkuku wanda nan ne aka yi ma mutane kiwon karnuka, nan ne aka yi ma mutane wato riƙon bayi, nan ne aka yi ma mutane aka cin zarafin bil'adama a ciki. To sai a ce daga yau magana yin kurkuku nasu bata taso ba. In an kamo mutum, inda aka sa 'yan sanda ke tsare kowa, a je a kai can wurin. Na biyu, ayyukan da suke yi sai a yi layi a ce na ɗaya ga irin aiki kaza, duk abin da bai shafi fashi da makami ba, ba ku da iko a kansa. Duk abin da bai shafi sata da garkuwar da al'umma ba, ba ku da iko a kansa. Duk abin da in aka yi waɗannan tsare-tsaren ba, duk wanda ya je wani abin da ba shi ba, shikenan ya fita. Kamar aikin ɗan sanda ne, ka zo sai ka ce za ka yi shari'a ko za ka yi wani abu, duk abin da ka yi wanda ba cikin aikin ɗan sanda ba, an san ka wuce, ka fita layinka. To da suka yi duk abin da ya fita layi, kaga sai a hukunta. Abu na biyu, wato dole hukumomin 'yan sanda su sa ɓangaren nan na monitoring da X-squad, wani ɓangare shi ma mai sa ido ga yadda 'yan sanda ke gudanar da aikinsu, su ma su sa ido ga yadda 'yan waɗannan 'yan SAS ɗin ke sa ake gudanar da aikinsu. Idan sun fita aiki, a bi su baya a ga yadda suke gudanar da aiki. Matsawar ana sa ka aiki ba abin diddigin yadda kake gudanar da aiki, to yana da wahala ka yi aikin nan ba tare da ka wuce wuri ba. Saboda sa'an nan abu na uku shine duk wanda za a sa ya yi aiki a wannan ɓangaren, sai an tace shi, an dubi tarihinsa, an dubi halayensa, an yaba, an kuma yi musu horo na musamman. Amma haka kurum a yi kwasa karan mahaukaciya a tura 'yan sanda kowa, waɗansu ma an ce kamun kawa suke yi wai don a sa su aikin SAS. Ai shi yasa kake ganin kullum ana kama 'yan fashi, kullum ana kama masu garkuwa da mutane, ana nunowa a talabijin cewa an kashe 'yan fashi kaza ko an kama masu garkuwa da mutane kaza, amma suna amsa kuɗin fansa. Ka taɓa jin 'yan sandan 'yan SAS sun faɗi cewa mun ƙwace musu kuɗi kaza? An taɓa samun ɗan garkuwa da mutane wanda bai da ko sisi? 'Yan fashi da makamin nan, ina bindigoginsu, ina kuɗaɗen da suka yi fashi? Duk waɗannan dukiyoyin da suka tara ba ka jin labarinsu. Saboda haka ana ta zarge-zargen cewa 'yan SAS idan suka kama masu garkuwa da mutane da 'yan fashi da makami da bindigo da makamansu da dukiyoyin da suka kwata, ba a jin labarin su, ruwa shugu gashu.
Nasir, bari mu je ga yunkurin da ita kanta gwamnati take yi, ko kuma ce izinin da aka riga aka bayar na buɗe makarantu domin a ci gaba da sha'anin harkar karatu, sakamakon irin ko kuma ce galba da aka samu akan ita wannan annoba ta corona. Bisa naka tunani, idan muka yi la'akari da halin da ƙasar take ciki a yanzu, kana ganin lokaci yayi da ya kamata gwamnati tunanin buɗe makarantu a wannan ƙarni?
To, idan ka duba a yau dai akwai ɗan mutum miliyan 36 da 'yan kai da suke da cutar nan ta COVID a duniya, kuma miliyan 1 har da 55,000 sun riga mu gidan gaskiya. A Najeriya, to, za mu iya cewa mutanen da suka kamu da wannan cuta a Najeriya ba wani yawa gare su ba in ka haɗa su da abin da yake faruwa a duniya da kuma yawan mutanen da muke da su a Najeriya. Mutum 1,113 suka riga suka rasu. Kuma wannan ya nuna cewa akwai damar a buɗe makarantu. To amma kada a buɗe makarantun nan sai an tabbatar da cewa an ɗauki matakan da suka kamata. Kuma ba kawai makarantun su faɗa da baki a'a za su ɗauka ba. A nan ya kamata gwamnati ta tashi tsaye haikan ta tabbatar da cewa dukkan abubuwan da aka ce za a yi na ba da tazara, wanke hannu, saka takunkumi, duk ya wajaba a kan malamai da su kansu ɗaliban da suke waɗannan makarantu idan har muna so abubuwan nan su yi nasara. Domin me? Domin kaga wurin makaranta zai fi ko'ina yaɗa wannan cuta, tunda za su je makaranta wataƙila su ɗauko su kai gidajensu inda iyayensu suke. To idan muddin ba a shirya ba na yin wannan abun, to za a samu matsala. Ya kamata gwamnati ta tashi tsaye wajen saka mutanen da za su tabbatar da cewa kowace makaranta za a buɗe sun bi wannan ƙa'idojin Kuma akai-akai ana dubawa, ana bincikawa, a tabbatar da cewa ana bin waɗannan ƙa'idoji wanda za su hana yaɗuwar wannan annoba.
Ben, idan muka duba halin da ƙasar take ciki da kuma tun lokacin da ita kanta wannan annoba ta zo, kusan kullum abin da hukumomi suke wato faɗa da al'umma shine akan abu ƙa'idojin nan, domin tunda an gano cewa wannan cuta ba wai tana da wani cikakken magani ba ne wanda za a sha a warke. Bin wa'annan ƙa'idodin da ake gindayawa su ne kawai mafita. Kana ganin ana bin wa'annan ƙa'idodin a daidai yanzu wanda ke koda a ce an buɗe makarantu da ɗalibai da kuma al'ummar ƙasa za su bi wa'annan ƙa'idodi domin a ga cewa ita kanta wannan annoba an kawo ƙarshen ta?
Wato Aminu, wani lokaci mutum zai ji tsoro kaɗan. Ga cutan dai tana nan, amma dai ta dan rage yaɗuwa. Amma yanzu fa ana magana yara ɗalibai wanda ba su san ko me suke yi ba. Za ka gan suna wancan filin tare, suna ko ɗakin cin abinci tare, wajen kwanciya tare. Yanzu na wanda an ce kowa ya zauna, wannan na can, wannan na can, za ka gan su ba abin da ya dame su tunda su yara ne. Saboda haka ya kamata a ce gwamnati da ta bayar da lokaci sosai makarantun nan su je su shirya yaya wajajen kwana. Idan dama akwai mutane 20 ne a ɗaki ɗaya, ya kamata a ce 10 ne yanzu. Idan aji akwai mutane 30 ne, ya kamata a ce watakila 15 ne yanzu. A san yadda za su zauna ba wanda ya taɓa wancan. Banda haka akwai, ya kamata a ce akwai abin da idan akwai duba gari wancan lokacin a makaranta, ya kamata akwai kwararru da za su iya sa ido su gan a fannin zaman lafiya na yara. Akwai magunguna, ko ma da Panadol ne ko da menene, idan za a wanke hannu, akwai abubuwa da akwai su. Akwai wasu makarantu wanda gaskiya samun ruwa akwai matsala. To yanzu haka za a ce an ce su koma, ya za a yi batun ruwa? Ruwa fa idan akwai shi an yi abubuwa zai taimaka. Banda haka, za ka gan lokacin da abin da ana ce masu PTA ɗin nan, kaga an kawo haraji wanda babu kaida. A wannan ku kawo kaza saboda kaza, ku kawo wancan saboda kaza. Gwamnati ya kamata ta duba ka gani, ba wai sai an tilasta wa iyaye ku yi wayannan, ku yi wayannan ba. Gwamnati su yi wasu abubuwa, iyaye su yi wasu abubuwa, amma yara yara ne, gaskiya a yi hattara.
To mun gadi, tunda dai an riga an ɗauki wannan mataki ta kuma gwamnatin tuni ake da wasu suke ta faman kiraye-kiraye, ya kamata a ce a bar ɗalibai su koma karatunsu saboda an ɗauki dogon lokaci ba a wannan karatun. To a yanzu an riga an ba da wannan dama. Bisa naka tunanin, kana ganin ya kallaci dai wannan mataki da aka ɗauka, sannan kuma me kake gani ya kamata a yi domin gudun kada wankin hula ya nemi ya kai ta kanta ƙasar dare?
To, wai wannan jinkirin ai Aminu, mutane da dama suna ganin jinkirin ya yi yawa. Domin wannan ciwo inda aka haife shi, ƙasar China, ai sun daɗe da ya ɗalibansu da koma makaranta. Kuma duka mayan ƙasashen Turai inda can ne dai aka ƙyanƙyashe wannan ciwon, ƙasar Amerika da Ingila da sauransu, duk sun koma makaranta. Abin ban mamaki ma dai ni yanzu haka shine a ce wato in ma tuntuni ba a 'yan firamare da sakandare ba su koma makaranta, ya kamata a ce ɗaliban jami'a waɗanda barin su gida yana da matuƙar illa. An bar ɗaliban jami'a waɗanda suka yi wata 8 zaune gidajensu, ba su aikin fari ba su na baƙi, waɗansu su tuni sun fada cikin wani hali na shashanci da aikata ba daidai ba. Su ya kamata, domin jami'a gidan masana ne, gidan karatu ne. Mutanen jami'a da malamai da ɗalibai duka mutane ne waɗanda suka kammala suka san ciwon kansu. Babu bambanci da zaman ɗalibi gidansa da zama jami'a, domin in dai ɗan jami'a ne, saboda duk abin da yake iya yi gida na kariyar kai yana iya yin shi a jami'a na kariyar kai. Amma har yanzu ba a ce jami'a su koma ba, sai dai aka ce 'yan firamare su koma, su da aka san ba su mallaki hankalinsu ba, ba su da tunani da sauransu da sauransu. Kuma gwamnati da ta ce 'yan firamaren nan su koma da sakandare, har yanzu ba mu ji wasu gwamnatocin jihohi sun yi wani tanadi a makarantun nan cewa an sai musu takunkumi ko an ba su abin wanke hannu ko wani tsari na musamman. Abin da muke jin tsoro, a bar makarantun nan su ci gaba da tsawwala ma iyayen yara, a rinka neman ana ɗora musu haraji na ba gaira ba dalili. Saboda haka mu dai abin da muka sani, Najeriya game da wannan COVID-19 ɗin, wato tana so tafi mai kora shafawa ne, domin gwamnati sai yawan surutu kan wannan al'amari, amma matakan da ake so a ɗauka tuntuni da aka yi zaburar farko aka fara ɗaukar matakai aka daina. Tallafin da aka ce za a rinka baiwa mutane saboda wannan gurguntawa da wannan ciwo ya yi masu, waɗansu ana ta zarge-zargen an ba da tallafin, amma rijiya ta ba da ruwa, guga ta hana. Kuma al'ummar ƙasa irin abin da ya kamata a yi masu na kariya, da a gyara asibitoci, a yi menene, a samar da abubuwa da dama, gwamnati bata samu ba. Sai yaya kake tace a talabijin da rediyo ana kaza ana kaza. To yanzu ma an wayi gari da kasun ne da wuraren ibada da duk wani wuri da ake mu'amala ta ɗan adam a Najeriya tana nan sake. Idan ka duba wannan ciwo na COVID-19, hasarar da aka yi ta rayuka ba ta kai kamar hasarar ciwon mashako na ciwon tari ba. Ba ta kai ba, ba ta kai asarar rayukan da aka yi ga tituna inda 'yan adam ke ta haɗari suna mutuwa saboda rashin kyau hanyoyi ba. Ba ta kai rabin asarar mutanen da suka mutu a kan wato ta'addanci a Najeriya ba. Amma kuma da yake nan ne ake so a fidda kuɗin talakawa a cinye, nan ne aka fi gwamnati tafi mai da hankali, nan ne aka fi wato siyasar duniya ta karkata. Don haka Najeriya ta yi amfani da shi kamar yadda ta yi amfani da masassarar tsuntsaye, ta yi amfani da ciwon nan na Ebola, ta yi amfani da ciwon nan na bakin shanu da sauransu. Shine yanzu ma wannan COVID-19 ya zo, shine waɗansu suke so su yi amfani da shi a matsayin saniyar tatsa. Abinda muke kira shine bayan an koma makaranta a ci gaba da harkokin ilimi ya fi zama gida. Bayan an koma makaranta, gwamnati ta sa bincike na musamman na kwakwat a kan dukiyar jama'a da aka ce an kashe ga wannan ciwon.
Nasiru, wannan ciwo dai na COVID-19 ɗin al'amari ne wanda yake ya shafi duniya gaba ɗaya, kuma ya karya sha'anin harkar tattalin arziki da kusan kowace ƙasa ta akwai irin yanayin da ta shiga. Najeriya mun ga yanayin halin da aka faɗa, kuma wannan ciwo ya zo a lokacin ba a tanaje shi ba, ba a shirya ba. Bisa wannan abin da ya faru a yanzu, wani irin darasi ya kamata ce ta kanta ƙasar ta ɗauka domin koda nan gaba idan abubuwa irin wannan makamanta irin hakan ya zo ba zai tsayar da al'amura gaba ɗaya ba?
To, a irin kuɗaɗen da aka tattara, wasu masu kuɗi sun tattara kuɗaɗe, ƙasashen waje sun ba da gudunmuwa, sannan ita kanta gwamnati ta ware wasu kuɗi daga cikin kuɗaɗenta na harkar COVID ɗin nan. Kamar yadda Mungadi yake cewa a yi bincike, kuɗaɗen nan idan an samo su wanda mun san ba a wani amfani da su ba kan wannan harka ta COVID, to ya kamata a ce an fara shirin wato tunkarar wani abu da zai iya zuwa nan gaba ta hanyar gina wasu asibitoci na musamman, ta hanyar horar da mutane, ma'aikatan lafiya, ta yadda za su riƙa harka irin wannan in ta faru nan gaba, ba sai abin ya zo sannan za mu ce za mu yi wannan abin ba. Kaga ko da wannan tallafin da ake cewa ana bayarwa yanzu kashi na biyu ne ƙasashen Turai da Amurka za su ba 'yan ƙasarsu. Su kuma ba ma abinci suke siya su bayar ba, a'a, kuɗi ne gundari suke aika mutanensu, mai dala 500, mai dala 1,000 haka, yanda iya yawan mutanen da suke gidanka suke, haka za a ɗau nauyin wannan abin. Kuma gwamnati ce ta ware wannan kuɗi ana wannan. Kuma mu ma a nan an ware kuɗi bayan taimakon da aka samu, ya kamata a ce an yi wani abu irin wannan. To tun da ba a yi ba, kuɗin nan ya kamata su fito a shigar da su wajen harkar kare ko da wani abu zai faru nan gaba, a irin abin sai ta kwana ɗin nan, to ya kamata mu fito da wani abu da za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗen domin a tabbatar da cewa in wani abu ya taso za a yi maganinsa.
To duka duka iya abubuwan da za mu iya kawo muku kenan a cikin shirin na Idon Mikiya na wannan rana. A madadin shi Nasiru Zaharaddin wanda ya yi jawabi na ƙarshe, sai kuma Mr. Benjamin a kusa da ni, sai Sha'ibu Mungadi. Ni Amin Dahiru na shirya na gabatar nake cewa da masu kallon mu sai a kasance tare da mu a gobe lokaci war haka domin a ƙara kasance tare da wani sabon shirin na Idon Mikiya kuma cikin shirin na Karin Kumallo. Da haka nake cewa mu jima da yawa.